Masu kallon da sauraron mu a nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM da ke Abuja da Kaduna da Kano da Gombe da Katsina da Zamfara da Sokoto da Birnin Kebbi, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Canji Daga Gidan Kowa. Shirin Canji Daga Gidan Kowa shirin ne da muka yi tsokaci akan bambance-bambance ko ci gaba ko kalubalen da ake samu tsakanin gwamnatoci a Najeriya. Alal misali, canje-canje da aka samu tsakanin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da ta shugaba Bola Ahmed Tinubu, kuma sai mu auna watakila mu duba shin zamanin gwamnatin Goodluck Ebele Jonathan yaya mulkin yake gudana ne. Za mu yi tsokaci akan muhimman batutuwan da suka shafi kusan kowace gwamnati: matsalolin tsaro ne, cin hanci da rashawa, matsalolin mulki, kare haƙoƙin bil'adama, tattalin arziki da ma siyasa. Shirin Canji Daga Gidan Kowa shiri ne da haɗaɗɗiyar ƙungiyar ceto al'umma ta Najeriya ke ɗaukar nauyin kawo masu kallonmu da sauraronmu a nan gidan talabijin na Farin Wata Kallo da kuma gidajen rediyon Vision FM. Bakonmu na yau tsohon darakta ne a hukumar DSS, wato hukumar leƙen asiri ta ƙasa, wato Alhaji Ibrahim Ahmed Katsina, wani mai sharhi ne kan al'amuran tsaro da kuma fafutukar da ake yi na yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya. Sunana Umar Faruk Musa. Kafin mu fara shirin, sai a dakace mu.
Idon Mikiya, tauraron shiri tsakanin kafafen yada labaran Najeriya masu baje kolin al'amuran yau da kullum a harshen Hausa.
Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Idon Mikiya.
Sunana Umar Faruk Musa.
Abubakar Mutazu ke cewa barkanmu da warhaka. Idon Mikiya fili ne wanda
manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai
kan haɗu domin yin sharhi ko bita.
Shirin rukunin gidajen rediyon Vision da talabijin na Farin Wata, fannin wayar da kan al'umma game da hakkinsu kan shugabanni, fannin tsaro da yaƙi da cin hanci da rashawa.
Gilugilin da gwamnonin jihohi.
Gwamnatin tarayya ta san ba ta da damar da za ta yaƙi waɗannan 'yan ta'adda ta kwato yaran nan.
Wato ci gaba ma da wannan tallafi tamkar ka ce ne kawai, wato bai ma da amfani.
Idon Mikiya, lale marhaban.
Tuma da Alhaji Ibrahim Ahmad Katsina, barka da zuwa shirin Canji Daga Gidan Kowa.
Assalamu alaikum al'umma.
Kamar da ka ji na gabatar, tun da kai jami'in tsaro ne ko tsohon jami'in tsaro, da yake an ce ba ku ritaya, amma dai akwai muhimmancin mu duba yadda muka ga daga baya-bayan nan matsalolin tsaro suna ƙara haɓaka, suna bunƙasa. Kusan nasarorin da aka samu watanni 2-3 baya da suka gabata, sai a ga yanzu abun ya rugurguje. Shin arewa maso yamma ce, arewa ta gabas, arewa ta tsakiya ko kudu maso kudu? Domin duk waɗannan guraren ana ganin kamar matsalolin tsaron sabon kamar sun zama sababbi. Shin akwai abun da ake yi a da da yanzu aka daina yin shi, ko kuwa akwai abun da ya kamata a ƙara ingantawa amma ba a yi ba ya sanya matsalolin nan kamar murna tana neman ta koma ciki?
Wato Malam Umar da masu sauraro, assalamu alaikum. Ita harkar tsaro idan ta cakuɗe kamar yadda muke fuskanta yanzu, sai a tuna wani baiti da na taɓa yi kwanakin baya. Wato harka ta tsaro kamar ciwon hauka ne. Akwai sadda za ka mutum ya yi lafiya, akwai sadda kuma za ka ga da sarara ya buga, to sai rikici. Irin wannan yanayi ne muke fuskanta yanzu. Wato shi yasa tun tashin farko in matsala ta taso, to kayan ta yi kamari a daƙile ta. Shi yasa na baka misali kamar ciwon hauka ne. Idan aka ga sumamin mutum na so ya zare, tun tashin farko to a ɗauki matakin da za a sa shi saiti. Me yasa shi haukan nan? Shan ƙwaya ne ko kuma wasu natural factors ko? To haka ita ma rigimar tsaro take. Idan ta taso a hankali a hankali, idan ba a daƙile ta ba tun farko, to ko ta lafa sai ta taso, ko ta lafa sai ta taso, in ba an ɗauki matakai ƙwarara na murƙushe ta gaba ɗaya ba. Amma muddin za ka shaƙe ta, ta suma, kai tsammanin ta mutu, Ka tafi, sadda za ka dawo ta yi ƙarfi, ta dawo da ranta. To irin matsalar da muke fuskanta kenan yanzu, wanda tuntuni abin da muka yi ta magana a kai shine a samu strategy, tsari mai ɗorewa daga sama zuwa ƙasa, da ƙasa zuwa sama.
tsari,
Wannan matsalar da muke fuskanta ta tsaro shine matsala da ake cewa community based, harka ta cikin gida. To ka ɗauka kai da iyalanka kana da matsala, kana tsammanin makwabcinka zai iya solve it for you? Kai ka san musabbabin da yasa ke samun matsala da matarka da 'ya'yanka. To idan ka ɗauki wannan matakin, to sai ka zauna lafiya, makwabtanka su zauna lafiya. Idan baka ɗauka ba, to sai kasance gidanka bai zauna lafiya ba, gidan makwabtanka ba bai zauna lafiya ba, ƙarshen ta unguwarku gaba ɗaya za ta ɗauka. To in ka lura irin matsalolin da muke fuskanta kenan, wannan ta'addancin ba 'yan wani wuri ne ke zuwa su addabe mu ba, a'a, 'yan gida ne, makwabta ne, abokai ne, 'yan uwa ne. To tun da suka ga cewa sun huda sun ga jini, ba ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka ba, to suka yi ƙarfi. Da suka yi ƙarfi sai suka addabi kowa. To yanzu warware wannan matsala, idan ba mun koma to the roots ɗin ba, kamar da ke tushen abin an tuge shi, to sai dai a yi ma abin aski, ana ganin kamar an huta, kayan ka ankara ya taso.
Tushen. Amma kwanan nan an samu bayanai cewa 'yan ta'addan nan waɗansunsu suna shigowa daga makwabtan ƙasashe kamar 'yan Lakurawa. Har yanzu ana ganin cewa daga waɗansu Togo, su Niger, su Libya da dai sauran waɗannan ƙasashen, har su Burkina Faso, duk ana zargin cewa suna da ƙungiyar nan da ba ta yi ƙarfi ba, amma yanzu ta yi ƙarfi. Har ma ana zargin Lakurawa ne suka kutsa suka shiga a arewa ta tsakiya, inda yanzu kamar su jihohin Benue, Nasarawa, Plateau da sauransu, inda suke barna ta damuwar al'umma fiye da lokutan baya. Wannan ba abin damuwa ba ne?
Ƙwarai abin damuwa ne, amma abin da za ka lura, Malam Umar, abu ne mai sauƙi fa. Shi me asalin Lakurawan nan? Haka nan suka waye gari suka shigo jihar Najeriya, suka shigo Sokoto, Kebbi, Katsina, Zamfara? Ba haka ba ne. Wato in ka ɗauki historical perspective, wato tarihin su, suwaye Lakurawa, me asalin su, wace ƙabila ce, me alaƙar su da mutanen har suka shigo. Wato matsalar Najeriya, muna yaƙi da ta'addanci da kuma matsalolin da ke damun mu da ka duk abin da za ka yi. Ai ko Alkur'ani Allah ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Idan ba ka sa ilimi ba, shi yasa cibiyoyin nazari da bincike, research centers, suke da amfani. Ina amfanin jami'o'inmu? Ina amfanin centers irin na su Defense College ɗin nan, su War College, su Security Institute nan? Ai amfanin su wannan research ɗin, su gano sai su ba jami'an tsaro manhajar ilimin da ya sa wannan matsalar ke faruwa. Amma abin da muke kawai sai kai preparing sojoji ka ce su je su yaƙi abin da ba su san ma yadda yake ba. Shi yasa Lakurawan da suke yaɗuwa, ai ba haka nan suka taho ba. Kamar issue ne na Boko Haram, yaran da suka fara Boko Haram ya suke, su wane ne, me ya alaƙa su da ta'addanci ma tun farko? To in ba an yi nazari ba, a ce yanzu abin kunya a Najeriya har yanzu, misali university ta Maiduguri ko ta Sokoto ko na jihohin nan arewa, ba wanda ke da department for the research da bincike da nazari kan terrorism ko banditry da sauransu.
Ta'addanci.
Ta'addanci. Dole sai ya hatta ma karatu ya kamata a ce an canza manhaja. Maimakon yaro a ce je karatu akan public administration ko business administration ko wani abu, a'a, je karatu kan meye ta'addanci, domin me nan gaba zai kasance reference point wanda zai kasance zai riƙa bayani kan waɗannan abubuwan. Amma don haka muke kara zube. So dole hukumomin tsaro, in ana so a ci dunin wannan abun, to an ce shirin zaune ya fi na tsaye. Ba kawai za a tashi radadada a ta yi ba, a'a, a bi a hankali, a ji yaya mi ya faru, miye alaƙar su Lakurawan nan da mutanenmu. Akwai wani Dr. Rufai na abin nan Usman Dan Fodio University, ya taɓa wani bayani nan mai kyau, ya ba da alaƙar Lakurawan nan even to Kabawa na Kebbi, cewa tun zamanin zamuna da suka yi migration suka koma wajen Mali da sauran ƙasashen nan, waɗannan su ne suka yi metamorphosis nan suka dawo.
Suka rikide suka dawo.
Simple and clear. So maimakon a ɗauko wannan bayanin nashi, jami'an tsaro su zo su yi nazari su ga me ya faru, Ya ake suke conversion da suka dawo ɗinnan, me alaƙa su? Ba wai maganar sata shi kadai ba. Idan ka lura tarihin migration and settlement, wato ya wace ya wace da canza mazauni da sauransu na duniya gaba ɗaya, ai abu yake kawo rigima. Na ɗaya mulki, na biyu economy, su ne kaɗai. To shin miye musabbabin waɗannan? So suke su mamaye waɗannan wurare su mulke su ne, kamar yadda aka yi jihadin Usman Dan Fodiyo. Ai kaga amfani da addini kuma ya zama political, kaga mulki ya taso. Haka zai same thing waɗannan mutanen. Shin waɗannan 'yan ta'addan da ke abin, what are they up to? Me mission ɗinsu?
Me burinsu?
Me burinsu? To wannan shine zai taimaka ma jami'an tsaro su gano yadda za su yi maganin waɗannan da kuma gwamnatocin. Amma ba wai ka ɗauko duk makamin da za ka ba da, idan baka gano me ke kawo matsalar ba, su ma makamin gare su. To sai a zo a yi ta a kashe-kashe, amma still kamar yadda ce, kamar kan bishiya ce aski, sadda za ta toho sai ta haifi da kwari.
Amma akwai wani bayani da shugaban hukumar leƙen asiri ta ƙasa DSS ya yi a kwanan nan a wani bayani ko lacca da ya gabatar ko mu'amala da ya yi da jami'an da suke horarwa, yake nuna cewar jami'an tsaro a Najeriya ba su iya samar da tsaro ga kowane ɗan Najeriya. Akwai wajibci cewa mutane su kare kansu da kansu, su nemi makamai su kare kansu da kansu. Wannan bayani da ya fito da shi sai tuna min da wani bayani da gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya taɓa yi a lokacin da yana gwamna, inda ya magana irin, amma aka yi masa ca, ana cire da Allah dare, ana ƙalubalantarsa cewa ya ba da shawarar da za ta taɓarɓarar da tsaro ba inganta shi ba, domin wasu matsaloli za su iya biyo baya. Amma wannan bayani da shugaban DSS ya yi alama ce da ke nuna cewar akwai buƙatar a ba mutane dama, na farko su ɗauki makamai su kare kansu, na biyu saboda a tabbatar da an daidaitu, an tsabtace tsarin kare kai da kai, a zaɓo waɗanda ya dace, a ba su horo, a auna hankalinsu, a yi wani tsarin da an san cewa in an gama yaƙi da ta'addancin nan, makaman nan za a iya dawowa da su, domin kada a ce sun shiga hannu ko za a zo a sake rikidewa a yi wani ta'addanci. Kuma aka ce ana tunanin cewa a fara wato rukunin farko da yankunan da ke kusa-kusa da 'yan ta'adda, inda nan ne aka fi yawan kai hare-hare a waɗannan jihohin na arewa maso yamma da arewa maso gabas. Kuma ana ganin cewa 'yan ta'addan nan ba su taɓa zuwa yankuna ko garuruwan da ke da makamai ba, inda aka san al'umma sun irin wannan tsarin, suna da makaman da za su kare kansu da kansu. Wannan alama ce da ke nuna cewar lalurar ta kai intaha, dole abu nan da ake ta kauce ma sai an zo an yi shi ko?
Kwarai, in ka lura ai akwai abin da international relations ake cewa balance of terror, wato kowa san kowa. Shi dama an ce maganin shege dan cinwa. Bai yiwuwa a ce ɗan ta'adda na da makami, kai kana zaune, kuma yaƙin sunkuru ake yi. In jami'an tsaro na nan unguwar, mutanen na 'yan ta'adda suna da labari, saboda sun san inda babu, saboda suna da informer, sai su ce inda ba mutanen nan. So dama ko a America, shi yasa yanzu a America kana iya zuwa ka sai bindiga for self defense ka aje gidanka. Duk ɓarawo in ya san in ya zo gidanka na da bindiga, ai kaga ba zai zo ba. To matsalar mu a Najeriya, wannan shawara da shugaban hukumar tsaro ba da mai kyau ce, amma tana da gyara. Gyara yanzu, idan yanzu Malam Umar ka je ka sai bindiga kana zo na ƙauyukan nan, jami'an tsaro su kama ka, amma sun san 'yan ta'adda na da bindigogi. So dole su an sake manhajar dokokin Najeriya wadda za su taimaka ma 'yan ƙasa su mallaki bindigogi domin su kare kansu. Saboda me? In aka yi haka, hanya ce da dama tun lokacin a tsohon gwamnan Katsina mai girma Aminu Bello Masari, ai abin da ya magana kenan. To da ba a fahimta ba, ba ƙoƙarin da ba mai ba lokacin a fahimtar da jama'a cewa abin da yake nihi ai tsarin doka, tun da dokar nan sai ta zo daga federal government, da daga jiha ne ai da yayi. To amma tun daga federal government ne, sai a sake Police Act da sauransu. Yan majalisar musu ɗauki wannan doka a kai majalisa cewa to yanzu an ba 'yan ƙasa dama Kamar yadda za ka je kasuwa ka sai buhun shinkafa, kana zuwa ka sai bindiga, ka sai harsashi, ga lasin ɗinka da sauransu don ka kare kanka. To amma sai kasance ka san jami'an tsaronmu duk komi in za a yi, maimakon su zauna su ga yadda za su taimaka ma 'yan ƙasa, sai su nuna suna iyawa, bayan su kansu sun cewa abin ya fi ƙarfinsu. Kuma duk duniya ba inda aka taɓa samun harkar tsaro ba tare da haɗin gwiwa tsakanin 'yan ƙasa da jami'an tsaro ba. To wannan tsarin da shugaban hukumar tsaro ya kawo ɗin, ya kamata hukumomin tsaro su zauna su yi nazari a kanta, su ga ya za su sassauta ma jama'a samun waɗannan makaman ta hanyar da jami'in tsaro yau in ka samu bindiga, wani ba zai maka cinne ba ya sa zo a kama ka. Dan da kana shiga ƙauyukanmu inda ke da waɗannan abubuwan, ƙananan hukumominmu, ka ga yadda mutane jami'an tsaro ke addaba su don ƙoƙarin kare kansu ɗin, to wallahi sai ka tausaya mutane. So kaga wannan kiran dai, to sai a bi kiran kuma da gyaran dokai yadda za ta taimaka mai 'yan ƙasa su anshi bindiga ne da in ɗan sanda ya kama ka, mina ka samu bindiga ta kare kai ce. To kaga haka an taimaki ƙasa, kuma ina tabbatar maka kayan ka an kara an ci ƙarfin abin. Ai ya ba da misali biyu, ya ba da misalin Azare, ya ba da misalin Tafawa Balewa, inda 'yan ta'addan nan da suka je Azare aka yi artabu, ba ɗan ta'adda guda da ya hita sai da suka kashe su kaf. To ba wanda ya kai ka tsoro kamar shi mai laifi. Ai sai an kama su, kan an kama su ga yadda suke ta ƙoƙarin a yahe musu waye waye, amma sai da suke iskancin su ji suke sun fi ƙarfin kowa. Haka da suka je Tafawa Balewa, ni na anshi aiki wurin sa da yake darakta Bauchi bayan an abin nan lokacin an issue din kenan. Wallahi abin da Tafawa Balewa suka yi musu a mafarki dan ta'adda bai ƙara sha'awa je can. Bayan sun kakkashe su, gasa namu suka yi suna ci. To kaga is better ka nuna mutum cewa okay, ka maida shi kamar tunkiya. Wato kamar yadda ce maka, akwai abin da bature ke cewa balance of terror. In kai takama kai baka yawa na rashin ji yawa, in kana takama kai baka jin magana, kai dan iska ne ko, to sai a nuna ma an yi ka iskanci.
Wato daidaito ta wurin ta'addanci, wurin rashin mutunci
Abin da yake nufi kenan. Wato bai yiwuwa in ka lura ai dama suka samu. Ai ta'addanci da ake arewa na rashin kunya ne, na rashin mutunci wallahi. Ka fahimta? Aboki ya ci amana aboki, makwabci ya ci amana makwabci, dan uwa ya ci amana dan uwa. Kuma ka ga gobe ai ba abin da ke da ciwo in an kama ma a saki. Shi yasa abin da nake so ka ƙara emphasis kan yadda gwamnoni suka ɗauko kamar na Katsina da na Zamfara kan ɗauko waɗannan jami'an tsaron cikin gida nasu. Wanda waɗannan in ka lura aikin da suke yi shi ke taimaka ma jami'an tsaro ana ma samun nasara. Da farko da gwamnan ya fara sai ma jami'an tsaron shi bindiga da sauransu, ai daga sama ke yadda aka yi. Amma ya jajirce. Zamfara ma suka yi haka, suka jajirce. Yanzu ka gwamnatin ta dawo ta gane cewa i kamata a taimaka musu su ba mutanen su makamai, kuma shi yasa ga ta'addanci ke ƙasa ƙasa a can. Saboda me? Bai yiwuwa kawai ka zo ka iske mutum gida, ka ci mai mutunci, ka wulaƙanta shi, ka ci zarafin iyalan shi, kai da kana tare da bindiga, to shi ma yanzu ya samu tashi.
a gaban shi.
Shikenan. To ina tabbatar maka wannan matakin aka ƙara ƙarfafa shi, ɗan ta'addar da kanshi zai ji cewa ta'addancin bai biya. Ai dama ta'addanci da muke fuskanta a arewa na rashin kunya ne wallahi, na rashin mutunci ne, na an kyala ɗan iska yadda ya ga dama dan ya san ba a ce mai komi. Takama an kama shi yana da kuɗi ya sai da zai biya samu rubabbin lauyoyi, a je a lalata shari'a, a lalata bincike wurin 'yan sanda, a sako shi. Nawa aka kama wanda zaka ji a TV da gidan rediyo ya faɗi na kashe mutum kaza, na yi wuri kaza, na yi kaza, gobe kuma ka ji an sake shi. To amma in aka kama mutum bai dawo ba, ina fata ka gane, in ta ya hito ta'addancin bai koma ba, gobe wani zai hito. Ai dama dama ce aka samu, sai mutane su gane cewa okay, ashe ta'addanci na biya, sai kowa ya zama dan iska. Amma muddin suka san cewa in kai ta baka dawowa, ai ba wanda bai so ya rayu, kowa so yake rayu, sai dai in ta kama shi. So ni na goyi bayan wannan matakin da ya ɗauka, kuma gwamnati ta ƙarfafa mu wannan tsarin yadda za a ba 'yan ƙasa damar su jajirce ɗin, su community effort da zai sa su samu makaman da duk wanda ya zo, to kamar da ake cewa shege faso, simple, sai ga an zauna lafiya.
Amma wato kai yanzu ka gamsu cewa watakila akwai ƙarancin jami'an tsaro, akwai ƙarancin makamai, akwai ƙarancin ko kuma cin hanci rashawa da ya dabaibaye sha'anin samar da tsaro da sauran lalurori, wanda ya sanya In ba ɗan ƙasa ya samu damar kare kanshi da kanshi ba, ta'addancin ba a san ranar da za a gama shi ba ko?
Wallahi na gamsu. Akwai shi dama, wannan gaskiya ce. Akwai shi. Akwai ƙwarai. Ita ai ka san matsalar mu Najeriya, wani lokaci ba mu sun gama kanmu gaskiya. Amma waɗannan abubuwan uku da ka faɗa ai su ne daman matsalar. Kuma shin in ba ka fuskanci gaskiya ba, in ka ce rayuwar ƙarya za ka yi, an ce ƙarya fure take ba ta 'ya'ya. Jami'an tsaron nan kowa san ba su isa su je ko ina sun policing ɗin abubuwa ba. To su kansu su yarda cewa ɗin a duniya muna yawo duniya mun gani. Yanzu misali Saudi Arabia, akwai ƙasar da ke an san bai kamata jami'an tsaron su nawa ne? Ai suna da community policing ne wanda jama'a su ke taimakawa su kare kansu. Kuma yaushe za ka jami'an tsaron Saudi Arabia da bindiga? Ba, they don't need it. Amma kuma ka dubi yadda ake bin doka da oda, ɗan sanda ɗaya sai sa mutum dubu nawa su daidai sau kun ba wani abu. To nan a Najeriya an nuna mutane sai da tsiya-tsiya ake zaman lafiya. Ai wannan issue ɗin abubuwan wani abu ne wannan tsake tsari daga sama har ƙasa. Shugabanni sai sun sake gyara ɗabi'a sunan issue na cin hanci da rashawa ɗin. Wato ana magana cin hanci da rashawa, ka bar kallon na ƙasa, a kallo daga sama. An ce da na sama ake gane Zurfin ruwa.
zurfin ruwa.
Wato yadda shugabannin ke mu'amalar rayuwarsu ta sa suna rayuwar da cewa ba su tunanin gobe akwai Allah ko gobe akwai hisabi. Ai shi ƙara rikita 'yan ƙasa. Kowa sai kasance in ba ya nema ba, shi ma ya tara, ya san bai da relevance. So waɗannan systems ɗin ne ya kamata a yi tsarin da za a sake manhajar za ta gyara mana su. Amma ka ce za ka bar cin hanci da rashawa daga ƙasa, ai bai baruwa. Saboda me? Na sama yana rayuwar da kai ka tabbatar cewa ba kan haƙƙin shi yake ba, ya ɗan ƙasa zai abu? Kuma in ka lura, shi sa musulunci ke emphasizing akan adalci. Wallahi muddin za a yi shugabanci na adalci, duk wannan ta'addancin zai tafi. Because malaman sunna na karantar da mu cewa idan ka ƙasa ta rikice, to shugabancin ta ne rikice. Duk waɗannan matsalolin da muke fuskanta, wallahi da za mu samu adalin shugaban da zai sa ya hidda son rai, ya sa son ƙasa a gaba, to duk waɗannan abubuwan ba ka ƙara jin su. To amma the problem da muke fuskanta, kowa in ya samu kanshi yake so ya gina. To da ka ga dama ƙasa ta rikice haka, to zalunci ne daga sama har ƙasa.
Wannan shi ya kama maganar cin hanci rashawa ita kanta a matsayin matsalar da ta dabaibaye tsaro, ta hana samar da tsaro a Najeriya, ta hana doka da oda ma yin tasiri a Najeriya. Kusan 'yan ƙasa kowa ɗan uwan wani ne, kowa ya san kowa. Ana ganin ƙaddarori da dukiyoyin da jami'an tsaron da suka mallaka, kuma an san cewa ba wata sana'a suke yi ba in ban da samar da tsaron nan. Kuma an ga bincike-bincike da aka yi a baya, an fallasa, an fito da dubban miliyoyi da aka yi wadaƙa da su. Kuma wani abun bai canja ba, domin ba a bi kadin hukunta waɗanda a lokacin baya, kamar lokacin shugaba Buhari, aka kamo su da wannan badakala, aka ƙwace kuɗin kuma aka yi musu hukunci. Sai ya zama kamar abun gasa, duk wanda ya samu dama sai ya ɗibi abun da zai yi ba a komi, domin ya san hanyoyin da zai bi ya toshe madahun ikon da za a kai a tuhume shi a kama shi. Ba jami'an tsaro ba kawai, hatta da jami'an gwamnati da sauran 'yan ƙasa ma an ga cewa cin hanci rashawan nan kamar ana yin shi a ci gaba da shi kuma ba a yin komai. To idan haka za a ci gaba, kuma 'yan ƙasa suna ganin abubuwan da jami'an tsaron nan suka mallaka, kuma ana ganin cewa kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu kamar da ake fata game da yawan kuɗin da ake ba da da kuma tsaron da ake samarwa. Sannan ana jin koke-koke daga ƙananan jami'an tsaron cewa haƙoƙinsu ma bai kai gare su. Idan ba a yaƙi cin hanci rashawa ba, kuma aka gwada ta a matsayin darasin da wanda ya taɓa duk ba zai ji daɗi ba, kana jin duk inda Najeriya ke saka wurin ɓangaren tsaro, a kwalliya za ta biya kuɗin sabulu?
To ai kamar yadda muka ce, idan shugabanci ba wai shugabanci jami'an tsaro ba, wato dole daga sama har ƙasa, daga shugaban ƙasa, gwamnoni, ministoci da duk wanda aka ba amana al'umma, idan ba ya ɗauka yana yin aiki ne bisa ga amana ba, cewa gobe akwai sakamako daga ubangijin shi, to ba a taɓa gyara waɗannan abubuwan. Ai abin da ke faruwa, su kansu jami'an tsaron ai suna kallon yadda shugabannin ke yi ne. Misali da ka faɗa lokacin Buhari, kowa sai da aka zaɓi gwamnatin Buhari ai tsammani ake za a gyara. To amma sai ta kasance waɗanda suka yi laifin ma sai su dawo cikin gwamnatin su fake. Kaga wannan abin shi ya nuna mutane alƙibla mai kyau kenan.
Wannan shi ya sanya jama'a sai ya kasance waɗanda suka yi laifin suka riƙa dawowa jam'iyyar tashi suna samun mafaka. Har ma 'yan siyasa na cewa in kana so ka zauna lahiya, in ka gama sace-sacen ka, ka dawo wurin shi sai ka zauna lahiya. Kuma aka ta ba su abin nan. To su kansu jami'an tsaron ai suna karatun irin waɗannan abubuwan, su ma mutane ne. Shi zan ce maka a lokacin ka lura sadda aka zaɓi shugaban Muhammadu Buhari, akwai wanda suka fara maido dukiyarsu ma don ganin tsammanin suke za a adalci. To amma da aka ba haka ake fa, sai kowa ya rikice. Wato idan ba an samu tsari daga sama ba da zai sa a daidaita sahu. Misali, duk iliminka, duk kuɗinka, duk ingancinka, duk mukaminka, idan ka je sallah, idan liman bai tada kabara ba, ka isa ka tada? Idan liman bai sallama ba, ka isa ka yi? Me yake nunawa? Discipline na shugabanci. To duk abu shi yasa kuma ka ga jami'an tsaro akwai abin da ake cewa command and control. Idan aka ba da oda in ta taho, to kowa zai regimenting a kanta.
Dole kowa ya bi.
Dole kowa ya bi. To haka ai kamata idan ana so da waɗannan abubuwan, wai ka ce su jami'an tsaro wato ba su kaɗai ba ne, ƙasar ce duka take neman a yi rebooting.
A sake mata fasali.
Take buƙata ka dai in ba haka aka yi din ba, wai duka ce jami'an tsaro su ai su one segment ne. Hukumar shari'a fa, ya za ka yi da ita? Yan majalisa fa, ya za ka yi da su? Yan executive fa, ya za ka yi da su? Sai in kowa ya san cewa kai mu nema kanmu abin da bai haifar da ɗa mai ido, kuma in the long run kowa will pay for it, mu gyara. To sannan za ka an ɗauko wannan matakan. Jami'an tsaro an ka lura tuntuni suna magana issue na allowances su. Ba na baka misali Saudi Arabia ba da sauran ƙasashe su America da sauransu, ya jami'an tsaron su suke can, ya gwamnatocin suke, yadda ake kula da su a can haka ake kula da su a Najeriya? Jami'an tsaron suna da bukatoci, suna da abubuwa. To abin da ya kamata a tsaya a ga me ya kamata a yi a kula da haƙƙinsu, a kula da lafiyarsu da sacrifice da suke. Saboda duk ƙasar da ba ta da system na tsaro ingantacce, to tattalin arzikinta zai ƙasa, rayuwarta a idon duniya zai yi ƙasa. Kwanan nan ake nuna mana wasu 'yan China sun jere 'yan sanda suna ba su 5,000 5,000. Shin in za su ba su allowance sun aikin da suka yi, da sun yarda shugabanninsu, ai shugabannin za su ba. Wannan abin me yake nunawa? Za ka je China kai musu haka? Za ka je wata ƙasa kai musu haka? Ai ni kamata gwamnatin tarayya ba 'yan sanda za ta yi punishing ba, su 'yan China za ta yi deporting na farko kenan. Sannan su kuma 'yan sandan da suka yadda har ana video taping ɗinsu, to sannan a ɗauki matakin da ya dace kan irin wannan dan ya zama izina. Saboda kaga an zidda mutuncin ƙasarmu kenan. Yau jami'an tsaro, bari in baka misali, kwanan da je umra, irin ana ba da sabil na haka da sauransu, 'yan sandan da jos juice haka irin cikin annashuwa cewa ga shi ma yi iftar da sauransu, ya ce a'a, shi ma sai dai ya ba da. Saboda me? Gwamnati ta ɗauki nauyin shi, ta kula da shi. Abun kunya ne yau ɗan abin nan jami'in tsaro a Saudiya, ka fahimta?
Yana karɓar sabil.
Ya anshi wani taimako daga wani, a'a, shi taimakon kama zai ya ɗauko kuɗin shi a jihu. Me ya nuna wannan? An kula da haƙƙin shi yadda bai hangen na wani. Ka gane? To amma na Najeriya fa, an kula da haƙƙin shi akan haka? Duk waɗannan 'yan sandan da ake ba wannan aka jera su ana ba su. Kamata yanzu a yi nazari kan wannan incident ɗin, ba kawai punishing ɗinsu ko a ɗauki wata, a'a, ni bai da a punishing ɗinsu ba saboda victims ne. Kamar misali ƙwarai mana, kamar ka kama mai shan ƙwaya ne ka ce kai shi gidan yari, wanda ya saida mai ƙwaye shi fa gobe sai da musu.
Wahalallu ne.
Duk wanda ka ga shiga cikin wannan halin victim ne, da ka gan su victims ne. A shin an ba su allowance sun da za su taho? An kula da su da za su taho? If they are there to protect them, ya kamata. So akwai international best practices da ake yi wanda ya kamata mu ma mu ɗauki sahu irin waɗannan abubuwan mu gyara. Tunda kamar yadda ce maka yanzu, duk inda ka je ka ga jami'in tsaro a wata ƙasa, shi abin da yake tunani ya ji daɗi ya yi maka aiki ka ce Allah san barka. Amma yanzu a Najeriya shi tunanin shi ya maka aiki ka biya shi. In checkpoint ka iske zai ce maka, "Oga, we dey here under sun."
Cikin rana.
Cikin rana da sauransu. Kuma dole ka tausaya mishi da sauransu. Saboda me? Nan zai samu abin da zai dan abin nan. Shin ya kamata basically A zo a duba waɗannan abubuwan, ya ake tsare haƙƙin jami'an tsaro kayan su ta aiki, me ya kamata a yi musu kayan su ta aiki, in sun dawo me ya kamata a yi musu. Idan muka canza wannan tunanin da tsarin, wallahi Malam Umar, za ka ƙasar mu ta yi daɗi. Amma sai kowa ya yarda cewa ƙasar mu na neman gyara, kuma ba kai kaɗai ba, ni kaɗai ba, kowa sai ya yi.
Wato in ka dubi abin da shugaba Muhammadu Buhari ya yi lokacin da ya karɓi ragwaman mulki, ya sa an gudanar bincike akan kuɗaɗen da aka ba sojoji da sauran jami'an tsaro. Kuma a sakamakon wannan binciken an gano badakala mai kunya mai tsanani da aka tafka. An kwakwashe waɗansu dukiyoyin, amma ba a hukunta kusan kowa ba. Amma shi nashi hafsoshin tsaron da ya baiwa kuɗin da suka fi wanda Goodluck Ebele Jonathan ya baiwa wancan jami'an tsaro, sun zo an zarge su da tafka badakala fiye da abin da aka yi a baya, amma kuma ba a yi musu komai ba, ba a ma bincike su ba. Shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya zo, shi ma ya dumbuza musu kuɗi. Aka tambaye shi a magana mai ce shi ma ba zai bincika ba don suna aiki na ƙwarai. To idan abu ya zama haka, ta yaya a ganinka cewa an ce da na gaba aka gane zurfin ruwa, ta yaya jami'in tsaro, hafsan tsaro zai ji tsoron taɓa hakkin tsaro da aka bashi tun da ya ga wasu sun taɓa a baya ba a musu komai ba?
Wato muddin jama'a suka gane cewa hukuma tana amfani da jami'an tsaro don ta cimma burinta, don ta tsare kanta, ba ta tsare mutuncinsu ba, to an shiga halin ƙaƙani kai. Shi yasa ga su yanzu 'yan siyasa abin da suke yi shine cewa su yi amfani da jami'an tsaro as instrument na coercion, na tirsasawa a bi su da tsiya. To kuma ba yadda za a yi sai sun corrupting ɗinsu.
Sai sun ba su abin da ba za a tambaya.
Shi simple and clear. Ai in dai za a ce a tsare haƙƙin ɗan ƙasa, to kowa zai ji daɗi. Amma in za a ce a tsare haƙƙin wasu, ai shi ake cin zalunci. To in aka yi adalci fa, to ita kuma adalci from top to bottom ne, kowa sai ya shaida. Haka kuma shi illar zalunci kowa sai ya biya. Akwai wani azini jinin Malam Ahmad Bamba ce wallahi duk ka ga cewa sun baka sha'awa, sun saci kuɗi, sun wani abu, wala ba su kwanci hankali, ba su da kwanci hankali. To amma the issue is wa ke cikin natsuwa ya gane haka? So kawai an nuna cewa yanzu duk wururun da zaka, inda ya kai wururu ka samu, to ka sha. To wannan ba shi ne ba. A'a, abin da ya kamata a nuna ma jami'an tsaro da 'yan ƙasar gaba ɗaya shine faman ya'mal mithqala zarratin khairan yara wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yara. Duk abin da kai yana da residual effect.
Abin da ka shuka shi zaka
shi zaka girba. Kuma akwai ranar ƙin dillanci. Magabatanmu da sun sa son rai, ai da ƙasa bata kawo haka ba. Amma da suka sa son jama'a da kuma hidimtuwa ga jama'a, shi yasa ƙasa ta zo a kanmu. To kuma abin da ya kamata mu yi ƙoƙarin, Allah ya ba mu ikon kwatantawa cewa mu fifita wasu a kanmu, to mu ma Allah sai ya fifita buƙatan mu akan ta wasu. Very simple.
Kafin mu je hutun rabin lokaci, mu ɗan tsokaci akan magana da ka faro shimfiɗa akan ta cewar haƙoƙin 'yan sanda shina da muhimmancin gaske, kuma in babu 'yan sanda na ƙwarai babu ƙasa. Kuma ta bayyana, 'yan ƙasa ma sun sani cewa mu'amala da ɗan sandan Najeriya abin bala'i ne, abin tashin hankali ne. Duk abin da kake nema inda ofishin 'yan sanda ne, sai ka sa kuɗinka. Daga takardar da za ka rubuta bayani, daga kuɗin da za a je a shiga mota ko a hau babur a je bincike, daga inda za a kwana in an je wani gari, da kuɗin cin abinci, da kuɗin da za a bar ma iyali na jami'an tsaro, duk sai wanda ya kai ƙara ya ba da. Idan yanayin da za a tafi kenan, anya Najeriya tana mafarkin mata saitu, tunda waɗanda ke da alhakin su kare komai na ƙasar suna cikin kunci, sun zama 'yan mola, 'yan raraka, sun zama kamar kamfani mai zaman kanshi ba kamfani na al'umma ba.
Wato kamar da na ce maka, ita rayuwa sauƙi gare ta, Malam Umar. Muddin ya kasance ba a tsawatawa, to ba za a gyara ba. Ko gidanka ka bar shi kara zube, yadda aka ga dama za a yi maka. Ka riga ka faɗi waɗannan matsalolin na jami'an tsaro, ba wai 'yan sanda kaɗai ba, har soja yana fuskantar wannan matsalolin. Shi yasa saka in sun je sai su compromising abin da ya kamata.
Sai su kau da kai.
Su kau da kai saboda me? Su abin nan kuma ba a taruka aka zama ɗaya ba, amma mafi yawanci shi sa na baka misalin abin da ke faruwa wasu ƙasashe. Kwanan nan na ce maka a Saudi Arabia ni gaban ido na aka yi wannan, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Ɗan sanda ana raba kayan buɗe baki da sauransu, an ba shi cimi zai da shi, shi ma sai yake ya ba da. Wato ya nuna
Na ganin Najeriya ma da ana zanga-zanga nan ta 'yan wasu suka fasa rumbuna suna ɗiba abinci, ciki har da jami'an tsaro ciki.
To kaga duk irin waɗannan abubuwan, me ya kawo haka? Wato ya kamata ko da yaushe cibiyoyi na nazari da kuma hukumomi irin na kuma 'yan jarida da sauransu, ku riƙa hiddo haƙƙin bayan Allah nan da ya kamata a riƙa kula da su. Ita wa ƙasa in ana so a ga cewa kimata a duniya, to sai an ga ya ake gudanar da harkar tsaro a ƙasar. Misali, akwai wani mai nazari, ban iya tuna kowa ne ne, ya ce muna so muna tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya yi wannan magana, ya ce ba wai magana in Yahoo Yahoo boys suke hana masu zuwa su sa jarinsu a ƙasa ba, a'a, yadda suka ga tsarin mulkin mu na hukumar shari'a, na hukumar tsaro da sauransu ana gudanarwa, to ba wanda zai kawo dukiyar shi inda ya tabbatar cewa idan ma aka zalunce shi, in ya kai ma hukumomin bincike ba za a biya shi haƙƙin shi ba. So kaga me yake nuna mana? Cewa duniya tana karantun mu, tana gane cewa ba mu ma san darajar jami'an tsaron mu ba, bari mu samu ingantaccen tsaro. Wannan issue da kaga ana fuskanta na ta'addanci nan da sauransu, wallahi da za a tashi tsaye a kula da jami'an tsaro, a tsare haƙƙinsu, da tana an maganin ta hankali kwance. To amma in aka maida ta hanyar da za a samu wani abu fa, hanyar za a cimma wani guri fa, to tun jami'an tsaron nawa aka kashe su, a kai ka fagen daga a ji maka ciwo, sai da a bar iyalanka da kula da kai, a kashe ka, haƙƙin kama a bi maka. Kwanan wani ke jami'an sanda na magana issue na pension ɗinsu ma an haɗa su wani hukumar mai ƙwarar jama'a ta PenCom ɗin nan, ƙoƙari suke a haida su, abu ya zama artabu. Ka yi aikin ka gama shekara 35, ka haura shekara 60 a duniya, lokacin da ya kamata ka yi ritaya ka huta, lokacin da za ka fara shan wahala. So duk irin waɗannan sai ga mutum ya ga to maimakon in zo in ta wahala, in zo in ƙare ba tare da na samu wani abu, bari ma in tanadi yadda ina ritaya ɗin ina da wani reserve. Duk irin waɗannan. Amma mutum ya san cewa in ka tsare haƙƙin shi, ka kula da lafiyar shi, ka kula da abin da zai taimaka ma rayuwar shi da ilimin 'ya'yan shi, to in yi abin da ba daidai ba, da hukuncin da ka ɗauka a kan shi ya ja mu kan shi. Amma a hali yanzu, shin me muke na kula da haƙƙin 'yan sandan nan da sauran jami'an tsaro? Wani mataki muka yi muka ɗauka mu tsare haƙƙinsu na rayuwarsu, na abin da za su ci, na ilimin 'ya'yansu da lafiyarsu da mazauninsu? Dole ga yadda sauran ƙasashe ke yi. Da Allah mu je mu yi nazari, mu ga ya ake a UK, ya ake a America, ya ake a UAE, ya ake a Saudi Arabia, ya ake a sauran ƙasashen mu nan. Ya za mu zo su ma mu inganta rayuwar 'yan sandan nan namu? Ya za mu sa su ma su riƙa aiki? Saboda in kalwar ta masu laifin sun riga sun san cewa jami'in tsaron a maƙale yake, saboda sun san cewa me za su tanada in an kama su su yi da kansu. Amma da yau jami'in tsaron da za ka ba bincike ƙoshe yake, yana da abin hannun shi da sauransu, kai ka gama fuskar da za ka kama shi abin nan
Hanci.
Sakar shi ba za ka yi ba. So shi yasa nake ƙara ba mu hukumar tsaro ta farin kaya ɗin yadda suke, za ka ga system ɗin ma'aikatansu wani abu ne na ban sha'awa, wanda ko bature ya san cewa yadda ake a America wala haka ake a Najeriya kan kula da magana haƙƙi da tsare mutuncinsu, ba maganar wasa. Shi yasa in kai laifi hukuma ta ci maka. Kuma za ka kayan ka samu jami'in tsaron DSS ya compromising, to sai an artabu, ba don komai ba saboda tsare haƙƙin shi da ake yi da sauransu. To idan muka yi haka, me zai hana sauran hukumomin tsaron su koyi da irin wannan tsarin na aminci, na inganci, na tsare haƙƙin jami'anka? To za ka kuwa ta tsaya aiki yadda za a tsare mutuncin ƙasar, saboda ita ƙasar in ka tsare mutuncin ta, kai za ka zauna lafiya.
Shirin Canji Daga Gidan Kwano ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM. Muna tattaunawa ne tare da Alhaji Ibrahim Ahmed Katsina, Tsohon darakta a hukumar DSS ta Najeriya kuma mai sharhi kan al'amuran tsaro da na yaƙi da cin hanci rashawa. Za mu je mu ɗan huta kaɗan, idan muka dawo za mu duba sauran batutuwa da suka rage mana a ciki, har da maganar siyasar da tuni aka ga an fara a Najeriya. Shin wannan zai haifa wa Najeriya ɗa mai ido, ko kuwa za mu ƙara leƙawa ne kuma mu ga abubuwan da mahukuntan ƙasa ta Najeriya suke yi domin tabbatar da cewa an kare haƙoƙin 'yan ƙasa ta yadda cin hanci rashawa ba sai ci gaba da yin tasiri ba? Sai a dakace mu.
Idon Mikiya, tauraron shiri tsakanin kafafen yada labaran Najeriya masu baje kolin al'amuran yau da kullum a harshen Hausa.
Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Idon Mikiya.
Sunana Umar Faruk Musa.
Abubakar Mutazu ke cewa barkanmu da warhaka. Idon Mikiya fili ne wanda
manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai
kan haɗu domin yin sharhi ko bita.
Shirin rukunin gidajen rediyon Vision da talabijin na farin wata, fannin wayar da kan al'umma game da hakkinsu kan shugabanni, fannin tsaro da yaƙi da cin hanci da rashawa.
Gilugilin da gwamnonin jihohi.
Gwamnatin tarayya ta san ba ta da damar da za ta yaƙi waɗannan 'yan ta'adda ta kwato yaran nan.
Wato ci gaba ma da wannan tallafi tamkar ka ce ne kawai, wato bai ma da amfani.
Idon Mikiya, la marhaban.
To da shirin canji daga gidan kwana ke zo muku daga nan gidan talabijin da Farin Wata Shakallo da kuma gidajen rediyon Vision FM. Alhaji Ibrahim Ahmad Katsina, yanzu kusan ba ma cika shekara 2 ba na mulkin Shugaba Bola Ahmed Tinubu, amma wasu mutane sun fara lura cewa kamar an ma buga ganga siyasa ba a tare ba har ma a jihohi. Fastoci da mai da mai sun fara fitowa, 'yan siyasa sun fara motsawa tun yanzu, aje na aje can. Na gwamnatin tarayyar Najeriya ta cir da Allah wadai da fastoci ko billboard billboard da aka fara lallaka na Shugaba Bola Ahmed Tinubu, suna cewar ba da sanin gwamnatin ake yi ba. Amma ba mu ji an kamo waɗanda suka yi wannan ayyukan ba a yanzu, ko sauran jam'iyyu da ke jihohi da aka ga su ma can ma an fara, ba a ji an ɗauki mataki na cewar lokaci fa bai ba. Hukumar INEC bata ce a fara kamfe ba, amma tuni an ma fara. Idan ana fara kamfe tun ba a cika shekara 2 ba, anya al'umma za su samu ayyukan ci gaba da suke fata wakilansu su yi masu?
Ai ta dama siyasa shekara 2 na farkon gwamnati in ba aiki ba to ta uku huɗu duk sunan su labari. Kuma in ka lura ai waɗannan 'yan jari hujjan siyasa masu zuwa su sa billboard su sa poster da sauransu, ai su mata suke ganin za su samu wani abu. Sannan yanzu 'yan siyasa da sun fara wannan barazanar su je su haɗu nan su taru nan, suna ƙoƙarin haɗa coalition suke ce mishi ko alliance, haɗin dambiza ko duk wasu abubuwa ne wanda a tasu hikimar ta yaya za su yi mai ita gwamnatin da ke ci yanzu barazana, kuma ta yaya za su yaudari talaka ya yarda da gaske suke. Amma ni abin da yake so talakan Najeriya ya gane, wanda har yanzu talaka ya ƙi da ya gane, wato Juma'a mai kyau tun daga Laraba take farawa, ko ba gaskiya ba? Shin da wanda ya ce zai yi da wanda ya ce yana yi, me ka ga ya yi maka? Wanda ya zai maka alƙibla, ya zai maka izina kan matakin da ya kamata ka ɗauka lokacin zaɓen ya zo. Sannan magana da kai kan hukuncin waɗanda suka fara waɗannan abubuwan, ai Electoral Act duk tana tsare da wannan kundin Dokar zaɓe.
dokar zaɓe.
To ita INEC ita ya kamata ta sa duk wanda ya wannan ta ce ma jami'an tsaro, ba jami'an tsaro zai kama shi ba, a'a, ita INEC ya kamata akan wani Electoral Act ɗin ta binciko suwaye suka yi. To shi zan ce maka abin da ke faruwa, ita Najeriya an ga Umar ya yi an kau da kai, to Ibrahim shi ma in yayi sa shi a kai. Ina fata ka gane. To abin da ya kamata a ɗauki matakin da waɗanda aka ansa post ɗin nasu, mai tanadin Electoral Act ya ce a yi akan wanda ya fara kamfen kafin a kaɗa gangar kamfen, a ɗauki hukunci a kan shi. Amma ba a yi ba. So kowa in ka lura sai a riƙa tafiya a ruɗe.
Amma duka a yi ƙoƙari ake a ruɗa shi talaka, a yaudare shi. Wanda abin da muke fata, Allah ya kaɗo hankalin talaka ya gane cewa wato mayaudara sun mai da shi sakare. Saboda me ka gani a ƙasa ba me za a yi maka ba ko me aka ce za a yi maka. Duk waɗannan yuyun da ka ana ta yi ana ta yi, ai so ake a ruɗe talaka ba don komi ba, sadda za a zo zaɓe bai ma cikin hayyacin shi. Amma ka tsaya ka natsu, Malam Umar, duk waɗannan 'yan siyasa da suka taso da sauransu, me a tunaninsu, me alƙiblarsu, me yeye gurinsu akan rayuwar talaka? Dukkan su in ka lura, ban hidda kowa ba, ba wanda za ka ce yana da tsarin da zai hidda talaka halin kuncin da yake ciki, na tsaro ne, na tattalin arziki ne, na rayuwar inganta shi da sauransu, duk labari suke yi. Amma me shi talaka dama abin da yake so kawai, in ka iya magana, ka zo ka yi mai ruɗu, ka yi mai buɗe kai, ya maka taɓi, ka tai ka kai shi ka kulle, sai kuma lokacin kake buƙatar shi ka buɗe ka ce hito.
To amma wannan bai nuna cewar shi kanshi talakan Najeriya ba shi da yake da kuɓutar da kansa daga ƙangi da makirci na 'yan siyasa da za su yaudare sa, su ba shi wani ɗan abu ɗan kaɗan, su shekara 4 ko fiye ma suna gana mashi akuba.
Wanda ka ga labaitas ina ga baki ka bugi mutum ka mai da shi magashiyan. Malam Umar, ai talakan Najeriya wallahi tausa shi ke wai a ce ya nemo kan shage ina mutum da ke galabaice ya wani yanci zai nemo kan shi? Ai yan siyasa ce maka suna da wata hikima ta yaudarar talaka, sai sun galabaitar da shi. Saboda a'a.
Amma in ka tuna zamanin NEPU, irin wannan
Yo, ai lokacin ko ba yan yaudara irin yanzu. Ai ko dai hunta da ta zo yanzu, ita ma kanta zai ta yi ta kanta. Ina fata ka gane. Ai Malam Umar, ka lura yanzu da ake siyasa, shi yasa ga kowa ƙoƙari ke tara abin da ya tara. Saboda me? Ba ta talaka ake ba. Shi talaka an lura cewa idan ka bi talaka hankalin shi ya waye, ya hankali, ya tunani, ya ƙarfi, to zai nemi mu kanshi kan yanci, kamar yadda ake sauran ƙasashe inda talaka ke da yanci. Saboda bai tunani da gidan ɗan siyasa ya bashi wani abu, ko ba haka ba? Amma yanzu talaka tunanin shi yake ina kansila yake, ina chairman yake, ina ɗan majalisa yake, ina gidan gwamna yake, ina gidan minista, ina gidan sanata. Saboda me? Saboda ya je a jera su. Ka dai kwanan nan ko lokacin azumin nan da ake ba talaka wai abin nan ɗin buɗe baki, suna layi da sauransu. An wuce wannan. Shi yasa ce maka an galabaitar da talaka, an mai liga-liga, saboda ka ba yadda ya iya sai yadda aka yi da shi. Amma in ana so a taimaki talaka, shi yasa 'yan siyasa ai sun gane, ba su bari talaka a sa shi hanyar da zai samu jari ya gina kanshi, akan hanyar da zai samu ilimi ya san ciwon kanshi. Waɗannan biyun ai su ne rayuwa: ilimin da za ka san ciwon kanka, jarin da za ka tsare mutuncin kanka. Yau da mutane na da sana'a yi, ko yaranmu da ke tasowa daga arewa su ta kudu suna wannan baban bola, suna wannan abubuwa a kashe, suna ba tsari. Me ke faruwa? Ai saboda an bar su ne kara zube. Wallahi akwai wani ɗan siyasa da ya taɓa gaya min haka. Na ce mashi, shin tsakaninku da Allah yaran nan da ba don me ba za ku sa su vocational training ko sana'o'in hannu ba da sauransu? Lokacin suna ba su ƙwayoyi suna sha. Ya ce mani, yalla bai, in so muke su gyaru sai mu kai su vocational center, ba so muke su gyaru ba. Ko duk sun sani fa, duk wannan yaran da kan suna ta'addanci a Katsina, Kano, Kaduna, yan ƙaurayen ne, yan waye waye, sara suka, wallahi yan siyasa ke sa su deliberately.
Da gangan.
Da gangan. Shi yasa ba su so talaka ya san ciwon kanshi, ya gane direction ɗin kanshi, domin mi don su cimma gurin kansu. Wallahi kowa ya san daidai, amma inda na san Allah adali ne, wallahi ba ka lalata dan wani. Na sha faɗa wannan forum ɗin, kai gidan kai zauna lafiya. Dukkansu in ka lura ba wanda za ka ce yau ya yi participating an rikita 'yan wasu, shi yayin shi na zaune lafiya. Ta kama kai su Germany ko Ingila ko su kawala basi, kuma wallahi sai sun dawo sun biya wannan lalata 'yan talakan da kai. So abin da ke faruwa, mu riƙa tuna cewa duk abin da ka shuka sai ka girbe shi, ko ba daɗe ko ba jima. Mu duba cikin Suratul Kahfi mana, Allah da yake maganan wannan kana abuhuma saliha. When you do the right thing, In kai abin da ya daidai, Ko bayan rayuwarka Allah zai tsare bayanka.
In kai abin da ke daidai.
Kuma in kai abin da ba daidai ba, wala ko bayan rayuwarka sai bayanka ta biya. So idan muka yi haka, amma unfortunately 'yan siyasa ba su wannan tunanin, su kawai abin da suke hange na yanzu. Amma wallahi akwai ranar ƙin dillanci. Ina tabbatar maka duk wanda ya taimaka aka lalata dan wani, to bi izin lahi dan shi bai lafiya. Haka duk wanda ya taimaka ma dan wani, shi ma Allah zai taimaka mana shi.
Yanzu idan ka auna ƙudurori na gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da irin koke-koken da ake yi cewa sun yi tsanani, sun kawo wahaloli a cikin ƙasa, wasu suna kukan cewa sun ƙara talaucewa, tsadar rayuwa ta fita hankalin jama'a da dai sauransu. Wannan in aka hau layin magana da kake na cewa in lokaci ya yi aka baiwa talaka wani ɗan abu, duk zai manta duk wahalolin da ya sha a baya. Kana jin wannan ma a karon in har haka ne wahaloli aka raba a cikin ƙasa, duk da hukumomi, duk da hujjoyin da gwamnati ke nunawa cewar dole ne ta ɗauki matakan domin ta kuɓutar da Najeriya daga rugujewa, 'yan ƙasa za su ba ta goyon baya?
Wato abin da ya kamata 'yan siyasa musu yi da talakawan abu biyu ne masu sauƙi. Na farko, su waɗannan tsarin manhaja ta wannan gwamnatin President Ahmed Bola Tinubu ya take? Har yanzu ba wanda ya zauna ya maka nazarin economic policies ɗin shi, babu. 'Yan kudu na amfana da shi saboda me? Saboda kansu haɗe, sun san ciwon kansu. Arewa fa, har yanzu bamu da 'yan siyasa da za su ce sun zauna sun gane cewa shi ne meye manufar shi. Duk wanda ka yana meye zai ƙoƙari ya samu ne ke yi. Amma ni ana tunanin idan ka bi tsarin economic policy din wannan gwamnatin, wallahi za ka yi arziki. Ai akwai in dai wani zai bi ya samu, kai ma za ka bi ka samu. To amma an ki a sa mutanen mu hanya ne. Shi yasa na ba ku misalin cewa sai ka ga yaran mu sun taso daga arewa sun tai kudu. Akwai sanda ke ga mu gwamnonin arewa wannan bayanin, na ce ba local government a arewa that is not viable. Duk Wallahi dukan suna iyawa.
local tsayawa da kanta.
Amma me, shin ciyamomin mu an zauna da su an masu bita su gane cewa a ƙaramar hukuma ka ga hanyar da zaka juya tattalin arzikinka, jama'a ka su amfana?
Eh, to amma ita ƙaramar hukumar ma da Bola Ahmed Tinubu ya 'yanto ta, ya ce a bata cin gashin kanta bisa ga dokokin na Najeriya.
Na.
Ai har yanzu ana jan kafa, har yanzu ana ta taka tsantsan kamar wannan abu bai tabbata.
To alhamdulillah, sai ka gane cewa ba laihin Bola Ahmed Tinubu bane, laihin gwamnoni kenan. Inda gwamnoni sun yarda da ya ce a ba local government autonomy, yancin ta ta ci gashin kanta, sun ba shi haɗin kai. Ai dama in kana so gyara tattalin arzikin ƙasa, sai ka fara daga local government. Katsina State government na kwanan nan da aka rantsar da ciyamomi, gwamnan mu ya yi ƙoƙarin sa inspectorate department wadda za ta zaunar da ciyamomi, ta sa su hanya su gane. Kuma ya ce zai ba local government nan yanci su yi abin da ya dace. Kuma akwai wasu abu da ya fara na community development centers, wato kamar majalisun unguwanni. Duk wani abu da za a yi na policy, to kowa daga ward ɗinku should have input kafin a yi shi. Kaga irin wannan abu wanda idan aka sa jama'a cikin harkar gwamnati, to sannan ma za su san me gwamnati take ciki. Amma abin da ke faruwa, dakan ɗaka shi ka ɗaka ake yi. An ƙi yadda talaka ya gane ma menene gwamnatin, me take kawowa. Kawai jira ake abin da aka kawo a zo a zauna a kashe mu raba. Amma da za a kaske da shi ƙasa, jama'a su gane me ake ciki, wallahi ba sai ka jira abin da za a kawo mana daga federation account ba. Kowace local government ana iya mata tsarin da wallahi za ta iya riƙa kanta, ta taimaka mutanen ta. Ai in ka lura, socialist system kamar Soviet Union da sauransu, ai Tsarin gurguzu me yake kawo mana?
Tsarin gurguzu.
Tallaka ake nuna mai zo ya nemi yadda zai kare kanshi da mutuncin kanshi, kada jira wani. To amma mu yanzu abin da ake nuna mu talaka, jira wani. Za ka ga yaran mu sun gama degree, sun gama diploma, sun gama, wani jira suke a ba su aiki. Yanzu magana aiki ta wuce, maganar sana'a za ka yi. Ka fahimta? In PhD gare ka, idan ka ga tuƙi na taxi zai sa kai nasara, ko ma can ba sai an baka aikin office ba. Amma sai ga yaro ya secondary school, jira ke ka ba shi aiki, ya yi diploma, jira ke, bare wanda ya degree. So ga yaran nan ba a sa su hanyar su gane ba. To ni kuma inda nake ganin ba matsalar yaran ba ne, matsalar shugabanninmu ne. Akwai abin da ake cewa orientation, wayar da kai. Malam Umar, kuma ku taimaka a riƙa wayar da kan al'umma mu cewa mu san ciwon kanmu. Wallahi akwai sana'o'i da yawa. Kiwo, Kana iya nasara akan shi, kuma ba sai ka samu jari da yawa ba. Noma ana iya, kuma community cooperative societies ake kamar yadda ake a kudu. Amma mu matsalar shi ne sai kamar harkar tsaron nan namu ne, ka ce kana jiran 'yan sanda tsirarun da ba su da yawa su baka tsaro. To haka kuma ka ce kana jiran gwamnati da ita kanta scavenging take yi. Kai me kake taimaka mawa? Ka taimaka ma gwamnatin tarayya. America suna da tax system wanda kowane ɗan ƙasa akwai abin da yake taimakawa cumulative ƙasa ta samu arzikin ta yi bunƙasa. Shi yasa duk abin da za ka kashe, gwamnati za ta kashe sai da sa hannun talaka. To abin da ya kamata mu riƙa yake ne, especially arewa inda muke kara zube, kowa jira ke a samu a bashi. Yau Malam Umar, ka je Kebbi inda ka hito, ka tara yan uwanka ka ba su misali 100,000 100. Ba sun artabu da kai ka same ta nan ba ko? Maimakon su turning wannan kuɗin into productive venture, a jira za su next time in ka zo kuma ka ba su. Ba haka ake rayuwa ba. Duk yadda mutum ya samu, ai an ce mare na kaɗan ɓarawo. Duk wanda ka ga ya arziki sai da ya sha wahala.
To yanzu me kake ganin manyan arewa, dattawan arewa, shugabannin arewa da masu faɗa a arewa ya kamata su yi domin rayuwar talaka ta inganta, ya zama ya daina zama ɗan mola ko kuma ɗan raraka ko ɗan bin dagajin 'yan siyasa domin samun abin da zai rayu?
Mutum gaba ta fi baya yawa, kuma duk abin da kai kai ma sai an maka. Mutumin muna da baya, ya muke so mu ma a kula da 'ya'yanmu? Wallahi bari ga Malam Umar, duk abin da ka tara ka bar ma 'ya'yanka, wallahi bai tsaya in baka shuka alkhairi ba. Akwai misalai da yawa wanda ba sai an kira sunaye ba. Duk wanda ka ga yanzu yana damawa, da shi ba kowa ba ne. Duk wanda ka ga da ya dama, yanzu in ka bincika ina 'ya'yansu jikokin suke, wallahi sun zama abin tausayi. Ai Allah ya faɗa cikin suratul Tin Alqur'ani, ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Sai ce illal ladina amanu wa amilus salihati, to su mi falahum ajrun ghairu mamnun. Abinda zaka lura, Allah kowa wannan ita sure, ni ba malami ba ne ba, fahimta ta shine kowa Allah ya kai shi wani bigire, kuma zai kai shi bigiren da zai isa, kamar yadda yanzu muke da shugabanni da sauransu ko, to kuma akwai yadda zai sauke shi. Ai da Buhari ne shugaban kasa, yanzu shi ne ba shi ba ne, Bola Tinubu ne, wata za a ce ba Bola Tinubu ne, wani ne, da Jonathan ne, haka take tafiya. To amma da Allah ya sauke ka, me za ka gani? Abin da ka shuka. Allah ce illal ladina amanu wa amilus salihati, sai dai wanda suka imani suka ji tsoron Allah suka aikata aika na gari, to su sai Allah ya musu tanadi, falahum ajrun ghairu mamnun. Su ya musu tanadin da bai yankewa, shine bayan ka da kyau. Mutane ba su gane cewa contextually duk abin da ka shuka wallahi sai ka girba. Kai ka tsallake, to 'ya'yanka sai sun amsa. In kai alkhairi 'ya'yanka su samu, in kai mugun abu wallahi 'ya'yanka sai su samu. So abin da nake so shugabannin arewa duk inda suke mu ji tsoron Allah, mutum cewa gaba ta fi baya yawa, ko mu ga cewa 'yan kudu ya suke taimaka matasansu, ya suke taimaka bayan su. Idan ba haka muka yi ba, in takamin mu tara dukiya mu 'ya'yanmu, to gashi ne za ana shigo mana da ƙwaya. Hidi mana gidan babban da ba abu ɗan ƙwaya, sai dai ba su hidi. Hidi mana gidan babban da ya rasa yadda zai da matar shi da 'ya'yan shi. Akwai wani abu da 'ya'yan manya ke yi yanzu, 'ya'yan arewa, duk wanda ke ji na san da wannan, shine entitlement mentality. Ɗan ka ƙi karatu,
Cewa dole yana jiran wani
jira yake kawai ka mutu, saboda san ka tada dukiyar da ba shi sai nema ba, kuma ka mutu ka bi mai dukiyar da bai iya kula da ita. To mu ji tsoron Allah, mu taimaka ma 'ya'yan wasu, su ma sai su taimaka ma 'ya'yanmu. Mu ji tausaya ma 'ya'yan wasu, su ma Allah zai sa a ji tausan namu. Wato shi ita rayuwar nan fa, wato mu ya kamata a riƙa koyi ma daga gare mu na kan kyautatawa ɗin nan, amma mun kiya saboda me? Mun sa wata shaidana da son rai. To idan Allah ya taimaki shugabannin arewa muka sake tunani, muka fifita 'ya'yan talaka akan 'ya'yanmu, to 'ya'yan talaka nan su kuma sai zo su tsare 'ya'yanmu. Amma yanzu idan muka fifita 'ya'yanmu akan 'ya'yan talaka, sadda ɗan talaka ta so, to 'ya'yanmu sadda ba mu nan mu kare 'ya'yan namu, to sai sun ci musu. Kuma wallahi in ka lura abin da muke fuskanta kenan, backlash na wannan insecurity da whatever. Wato mun shuka muguwar shuka ne ta mun ki taimakon mu gyara tarbiyyar. Yanzu manoman nan, abin nan Fulani nan da ke kiwo da sauransu, tuntuni kamar yadda baban gida fara musu magana nomadic education na da an ci gaba.
An faɗaɗa kamar yadda su Sardauna suka yi ranches da sauransu. Sambisa Forest ba da 'yan Boko Haram suka cika, ai tourist center ce, Sardauna suka yi ta. Su dajin Ruguna da 'yan Boko Haram da abin nan 'yan Bandits ɗin suka cika, ai duk Sardauna suka tsara su, suka yi dam dam da sauransu, yadda zai kasance ana kiwo, ana samun nono, ana abubuwa.
Bandits.
Amma shugabanni suka kiya don sarre, suka ki taimaka masu. Yau ga abin nan ya zai mana bala'i. To still ba a yi latti ba, saboda Allah ce idan ka tuba, ka gane baka yi daidai ba, ka gyara, to shirye ke maido maka arziki fiye da da. To Allah saka maka da alkhairi da kai wannan tambaya. Allah sa kuma shugabannin in sun ji su sake tunani, su cin cewa to mun cuci kanmu da kanmu. Rabbana zalamna anfusana, Allah mun zalunci kanmu da kanmu, wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Haka Annabi Adam da Nana Hawwa suka yi ma Allah, sai da sauko da su daga aljanna. To haka mu ma idan mun ce mun tuba, Allah zai gyara mana wannan halin da muke ciki, al'amari kyau. Amma wai mu tunanin wani zo gyara mana, ba mu muka ja mu kanmu wannan matsalar, to akwai aiki kanmu. Shi yasa ko da yaushe wannan abubuwan da ka gana yi wannan gwamnatin, ni wala ban taɓa ganin laifin Ahmed Bola Tinubu ba. Saboda me? Kowa ya san nashi, mahaukaci ne bai san nashi ba. Kuma Allah wadanar da wanda zai samu ya taimaki yan uwan shi ba. Akwai wani malami, Allah ji kanshi, a Katsina, kullum tunanin da yake, Allah duk wanda ya samu dama ya taimaki yan uwan shi, Allah ka taimaka mashi. Allah duk wanda ya samu dama ya ki taimakon yan uwan shi, Allah ka maido shi gida. To ma muna kan wannan tubura. Allah duk wanda zai samu dama ya tunanin talaka, Allah ka karfa mashi. Allah duk wanda zai samu dama ya cutar da talaka, bai tunanin talaka, Allah ka ƙwace damar ka ba wanda zai taimaki talaka. Because Malam Umar ya kai ga fagen da dole arewa mu san cewa mun cuci kanmu ne da kanmu. Kuma wai tunanin cewa 'yan kudu sun wuce mu, shin 'yan kudu ba mutane ba ne? Mutum nawa ke da abin nan foundation a arewa na taimakon ilimin 'yan talakawa, na taimakon sa su hanyar sana'a da sauransu? 'Yan kudu fa, hatta in chairman kai ƙoƙari kai ke foundation. Tsakani da Allah, Malam Umar, kamata ya ku samu wani lokaci ko wannan program din, shin mutum nawa ke da foundation arewa, endowment na taimakon mutane? Mutum nawa a local government ɗinsu wanda sun yi mukamai suke zauna su zauna su yi tunanin yara nawa? Yan kudu suna da wannan data din, kowace unguwa suna da statistics, yara nawa ke karatu, yara nawa sun gama karatu, yara nawa ya kamata a taimaka musu je su samu sana'a, su samu aiki. Duk wannan ba mu yi arewa. To idan ba mun tsake tsari, kowace unguwa, kowace local government, kowace jiha tana da wannan cibiyoyin nazarin ba na me ke damun mu, ya kamata mu taimaka kowa. Wala duk duke da kake ganin mun ke tara, muna ganin cewa we are secured, to za mu ƙara lumewa ne cikin matsala. Hanya kaɗai da za ka samu sauƙi, ka taimaki wani. Idan ka taimaka shi kuma Allah sai ya taimake ka.
To ina jin da wannan bayani na Alhaji Ibrahim Ahmed Katsina, mai shirkan al'amuran tsaro, muka kawo ƙarshen shirin Canji Daga Gidan Kowa daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM. A madadin sa da abokan aiki suka taimaka, ni Umar Faruk Musa na gabatar da shirin kuma ya zo gare ku, nake muku fata alheri da kasance a cikin ƙoshin lafiya. Sai wani jiko idan Allah ya kai mu, za mu sake dawo da wani bakon da kuma darasi kamar da aka saba. Kafin wannan lokacin da ke cewa mu huta lafiya.